Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Ɗan Fodiyo Islamic Center Ɗorayi, wanda ya kasance fitaccen masanin magungunan gargajiya da fitar da aljanu daga jikin ɗan adam da kuma karya sihiri da ƙulumboto, kambun baka, hassada, makirci da dai sauransu. Dr. Abdullahi Idris Muhammad, shugaban cibiyar Ɗan Fodiyo Islamic Center, ya shahara ya tumbatsa wajen ba da maganin cututtukan suke damun al'umma ta fuskoki daban-daban. A yau mun zo muku da wani babban labari na al'ajabi gami da mamaki da kuma ban tsoro da tare da tausayi, bisa yadda wani aljani ya shiga jikin wata budurwa ya hana ta sakat, bare ya bata ta yi rawar gaban hantsi, kuma sannan yake ta wahal da ita. Abu dai ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai da suka sami sukunin danganawa da cibiyar Ɗan Fodiyo Islamic Center wadda ke zamanta a Ɗorayi domin sama mata lafiya a raba ta da wannan aljani. Ko yaya hirar tasu ta kasance tsakaninsa da aljani Sande?
Murtala Dube.
Sun je me?
Asibitin Murtala Dube.
Asibitin Murtala. Suka je dubiya.
Na ganta.
Ka buɗe bakin ka, tsaya kai kai.
A lokacin ne fa na ganta.
Kai, tsaya ka je, tsaya ka je. Kana son doke ka?
Bana so.
To ka gaya mu kai magana a hankali, a hankali, a hankali, babu rawan baki, ba rawan baki, babu matsa baki. Ta je dubiya asibitin Murtala. Eh, sai suka biyo na Kantin Kwari.
Shekara, malam, zan faɗi gaskiya, sun fi shekara 10 tare da ni.
To ya aka yi ka shiga?
Na samu nutsuwa.
Ya aka yi ka shiga?
Ta je asibitin Murtala.
Asibitin Murtala.
Dube.
Eh.
Da na Malami ne Kano.
Duka sun je dubiya.
Sun je duban wani bawan Allah.
Eh.
Saurayin ƙawarsu.
Wanda saurayin kawarsu.
To a Rimi asibiti. A daidai kasuwa sai na fahimci wannan baiwar Allah tana neman taimako.
Ita wannan?
Eh.
Eh.
Tun lokacin tana ƙarama.
Eh.
Ta taɓa tuntuɓe a ƙafarta. Ƙafanta yana yawan yin targaɗe.
Sai ka fahimci haka.
To tun a lokacin da na ga wannan targaɗe bai gyaru ba. Ta nan ɗan yatsa na shiga jikinta.
Ta targaɗen?
Ta jikin ɗan yatsan ba.
Sai ka shiga.
Sai na shiga.
Da ka shiga sai kai me? Sai kai me?
Sai na fitini rayuwarta.
Me da me?
Ta zo sallah sannan tana gida kawai za ta yi ruku'u da sujjada sai ta faɗi. Sai kuma ta fasa faɗuwa.
Sai ta faɗi.
Sai ta tashi. Sai mahaifiyarta ta ce tashi ki sallah. Sai ta ce to. A lokacin kuma ba ta sallah. Sai na fuskanci.
Kai kake hana a yi sallar?
Ni ban hana ta ba amma da.
Dr. Abdullahi Idris Muhammad a yayin hirarsa da aljani mai suna Sande, waya kuka karke tsakaninku da wannan aljani bayan kun ci gaba da hira da shi, kuma wani alkawari kuka yi tsakaninku da shi domin ficewa ya batta, duk da irin taurin kan da ya yi masa kafin ya shawo kansa ya kuma azabtar da shi?
Ina uwarka da ubanka?
Sun mutu lokacin da aka kai su gurin wancan fajirin malamin. Ya ɗora musu Ƙur'ani a ka ya ce su rantse. Tun daga nan na ci alwashi.
Kace kuma ba a je neman Kace ba a je neman maganin ka ba.
An je mana waya kwanan nan ne da azumi aka kai ta gurin wani misiyacin malami.
A ina ne malamin yake?
Shi ne ya gaura mata mari a wannan idon. Tun daga nan na ɗauko gaban malamin na saka mata a goshinta. In ta zo yin sallah haka, za ka tambaye ta ma za ta gaya maka. Tana ta yaƙi da shaiɗan ta dinga a'uzu billahi minash shaiɗanir rajim. To shine da azumin da aka kai ta sai ta ga abu a nan ɗinta. Sai ta sanarwa da mijinta ka ga wani abu yana gani.
To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin hirarsu ta gaba.
Sababin shigar wannan aljanu a jikinta har ma suka mamaye jikinta, suka ɗauke mata tunani, suka ɗauke mata ƙwaƙwalwa, suka raba ta da danginta, wato ainihin asalin abin shine sihiri. Sihiri aka yi mata a yayin yunƙurin neman auren mijinta. Shi mijin ne yake so ya mallake ta, ya zamana sai abin da ya faɗa a kanta, ya zamana in ba shi kar ta kula kowa. To shine asalin wanda ya je wajen bokaye aka aikata wannan kulumboto ko kuma wannan sihiri, aka turo mata wannan shaɗanin aljani, kamar yadda 'yan uwa suka je na yin bayani da kansa shi aljanin. Saboda haka mu kuma idan an zo gurinmu, dama abu na farko da muke yi shine sai idan sihiri ne aka yi aka turo aljani, to sai mun fara warware wannan sihirin, sai mun fara ɓata wannan sihirin, mun warware shi.
Sannan kuma sai mu nemi shi wannan aljani da ke jikin wannan mara lafiya, mu neme shi ta wace hanya? Ta hanyar karatun ayoyin Ƙur'ani, ta hanyar karanta sunayen Allah subhanahu ta'ala, ta hanyar karanta ayatu ruqya, ta hanyar karanta ayatu fakku sihiri, ayoyin da sukan yi tasiri su ƙona aljani ala dole ya bayyana, ko da ko ya je bangon duniya ya buya, in dai an karanta sai ya dawo jikin wannan da yake cutar da shi ya bayyana. Sai mu yi interview da shi kamar yadda 'yan uwa suke gani a halin yanzu game da ita wannan baiwar Allah, wanda asalin matsalarta daga mijinta ne, shi ne ya yi mata wannan sihirin sammun shi a niyyarsa waye mallake ta.
Masu kallon mu, muna fatan kun ga yadda muka tattauna da shugaban wannan cibiya, shahararren malaminmu mai ba da magunguna musamman ta ɓangaren jinnu, iska da duk wani shaiɗani. Kuma muna fatan za ku ɗauki shawarwari da
Don ƙarin bayani sai ku tuntuɓe su a lambobin wayarsu 08035596017 ko kuma 08053872751 ko kuma 08067272451 ko kuma 08023633128. Sai mun ji daga gare ku. Labaran Isa Sharaɗa ke muku fatan kasancewa lafiya. Bisalam.